Turkashi zazzafan martani zuwa ga Hinda Muhammad Bazoum, ɗiya daga cikin 'ya'yan Muhammad Bazoum, wanda a cikin wannan mako da ya gabata ta fito ta yi wasu kalamai tare da zargi zuwa ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani akan danne hakkin mahaifinta. To wannan lamari dai bai yi wa al'umma daga cikin al'ummar jamhuriyar Nijar daɗi ba, hakan ta sa suka fara mayar da zazzafan martani kamar yadda za ku ji a yanzu haka. A wannan Juma'a ce dai da ta gabata Hinda Muhammad Bazoum ta fito ta yi wasu kalamai da dama akan mahaifinta, wanda ta bayyana Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani a cikin waɗanda suka ha'inci baban nata. Haka zalika ta yi kira ga Mahamadou Issoufou kan cewar shi ma da sa hannunsa a cikin wannan juyin mulki da aka yi wa mahaifinta. To ta yi dai kalamai daki-daki da dama akan wannan lamari, sai dai kafin mu yi sharhi akan bayanan nata ko kuma mu gaya muku kalaman nata, mai sauraro fara sauraron wannan zazzafan martani daga bakin wannan bawan Allah zuwa gare ta daga jamhuriyar Nijar ɗin. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum, Nijeruwa Sanfursan, ina muku fatan alkhairi, maza da mata, birni da karkara. Na ji diyar Bazoum ta hito ta yi magana, babanta kaza kaza kaza. Haba yarinya, haba yarinya, ba ki tuna irin cin amanar da babanki da Muhammadu Isu suka yi ma Nijar? Ko baki da wannan tarihi saboda ke kina cikin daula. Biki san abin da ƙasa ke yi ba, biki taɓa kwana da yunwa ba, biki taɓa kwana da kishirwa ba, biki rasa sabulu ba, biki rasa ƙaragon kashi ba. To ki tunani mutum miliyan nawa ke cikin Nijar, birni da karkara, wanda bai taɓa sanin, a surtu ɗan ƙauye bai taɓa sanin menene arzikin Nijar ba, bai taɓa sanin ina arzikin Nijar yake ba. Kullum cikin wahala da masifa ake ta yunwa, kuma suka fito kullum a mulkin su na shekara 12 da rabi, kuma suna cewa Nijar tana cikin masifa da talauci. Nan babanki Muhammad Bazoum, shugaban ƙasa mai zalunci da ya wuce shi da Muhammadu Isu na mulkin tarayya, mulkin kama karya, suka hito suka ce an yanke ta tashi kenan, wai ma'ana wai Tanja ya yi magana ta tashi. Shi da Tanja he da ya nemi umarni na shekara 3 ga 'yan ƙasa, sannan 'yan ƙasa suka ce ba matsala saboda man da yake tonowa ya ida shi don 'yan ƙasa su ji daɗi. Suka yi haɗin gwiwa da munafikai suka tada shi daga kan wannan mulki. 'Yan ƙasa na so ba sa so, aka yi haƙuri aka yi shiru. Amma Tanja da ake mai tambaya 'yan jarida cewa wannan abu ya san daga Allah ne, kuma ya ɗauki ƙaddara. Shi kuma wannan mafin naki bai san ƙaddara ba, shi bai san ƙaddara ba a yadda suka cuci ƙasa, ƙasar Nijar gaba ɗai, talakawa suka cuci talakawa yadda baki tunani irin tsananin talaucin da ake ciki da cutar ƙasa da suke yi da dukiyar ƙasa da wasa da ake yi. Mutanen tarayya tun daga mulkin Muhammadu Isu har na babanki na shekara 2 da rabi, da na 'yan shekara 10 suka cuci ƙasa. Ba ki taɓa tunanin wai wannan ranar da ta zo ba. Hakki hito ki tona ma kanki asiri. Kina da darajar ki saboda ba ke ki ba, kina da mutuncin ki. Za ki sa kanki din kina ƴar ƙasa, kina da alhaki akan ubanki, amma ki sa kanki ga maganar da ke kin san an cuci ƙasa. Ko da baki taɓa kwana da yunwa ba, amma kin san talaka aina kwana da yunwa. Kin taɓa ba baban ki shawara? To bari in gaya miki, wallahi tallahi mu 'yan Nijar ba za mu yaye haƙƙinmu ba da duk wani ɗan tarayya. Wai ba babanki kawai ba, duk wani ɗan tarayya wanda ya ci haƙƙinki, ya ci haƙƙinmu mu 'yan Nijar ba za mu yaye ba. Idan babanki bai ci haƙƙinmu ba, komai addu'ar da za mu yi mai ta rashin yahuwa, Allah ba zai kama shi da laifi. Amma in ya ci da haƙƙinmu, wallahi Allah hidda mana haƙƙinmu tun daga nan duniya balle in an je lahira. Sannan kuma idan babanki ba a same shi da laifi dumu-dumu ba, dole ne muna so ba ma so mu 'yan Nijar da shugabannin masu adalci ko ta hita wanke shi, amma an kama shi da laifi babu wanda ya hana a hukunta shi. Mutanen da Aka gina mai tun daga shekara 10 na Muhammadu Isu har shekara 2.5 na babanki, ba a taɓa sanin inda man ƙasa ke shiga ba. Daga minista na farko na mai na shekara 10 aka zo ga minista na shekara 2.5 dan gidan Muhammadu Isu, wani ya san dukiyar Nijar inda take shiga? Mutum nawa aka kama a mulkin tarayya? A mulkin babanki mutum nawa aka kama? A mulkin Muhammadu Isu mutum nawa aka kama wa'anda basu shi basu gani ba? Waye hito yayi magana? Ku da ta inda aka yi, mutum nawa aka, shugaba nawa aka zo aka kaɓe, waye hito yayi magana? Mamman Usman da aka karɓe ma mulki a lokacin mulkin shi, waye ce dami? Baba Tanja waye ce dami? Ga sunan iri-iri, waye ce dami? Zaɓe kuma in ana magana wai zaɓe na adalci, kin ɗauki Ƙur'ani mai tsarki ki rantsuwa da shi. A 2021 da aka yi zaɓe babanki ya ci mulki. Kowa ya san Mamman Usman ya ci mulki, amma duk wata yana ta sadarwa kace ta aka yi tsawon kwana nawa, ba WhatsApp ba komai, kawai dai aka faɗa ga wanda ya ci mulki. Ana so ba a so kuma 'yan Nijar suka ɗauki kaddara. Ashe ku ba musulmi ba ne, ba ku ɗauka kaddara a mulkin da kwacen shi ne kuka yi kuma aka haƙura. Balle ku da ƙasa ce kuke so ku hallaka gaba ɗaya, ko kun hallaka ta ma bashin da kuka bar muna da menene kuka bar muna. To ya kamata yarinya, ni shawarar da zan baku, ki kama bawan Allah, ki yi shiru, ki gaya ma Allah bukatunki. Idan wannan baba naki ba ya da hannu a cikin cutar da Nijar, Allah Ubangiji ya kutubar da shi. Idan yana da hannu a cikin cutar da Nijar, to Allah ya ganar da shi, a yi mai sassaki a daidai da abin da ya aikata. To ina muku fatan alkhairi al'ummar Nijar, shine sako na gare ki.
To wannan kenan. Zazzafan martani ka saurara daga bakin ɗaya daga cikin al'ummar jamhuriyar Nijar wanda suke kishin ƙasa kuma suke fatan ƙasarsu ta zauna lafiya ƙarƙashin jagorancin mulkin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani zuwa ga ɗiyar Muhammad Bazoum, wato Hinda Muhammad Bazoum. To mai sauraro, a cikin wannan mako ne dai da ya gabata Hinda Muhammad Bazoum a ranar Juma'ar da ta gabata ta fito ta yi wasu kalamai kan cewar tana zargin Mahamadou Issoufou da sa hannunsa wajen yi wa Muhammad Bazoum ɗin juyin mulki wanda aka hamɓarar da shi a ranar 26 ga watan Yulin 2023, wanda hamɓararren shugaban ƙasar a yanzu haka yake hannun sojoji a ƙasar Yamai, wanda a yanzu haka dai ana ta turka-turka akan fitowar mahaifin nata. Wannan yasa ta fito ta wannan kalamai kan cewar, inda ta bayyana cewar mahaifinta yana cikin wani kunci da kuma hali na ƙaƙa na kayi da kuma ɗaurin talala da aka yi wa mahaifin nata. Duk dai a dangane da wannan lamari ta ƙara zargin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani kan danne hakkin mahaifinta da kuma sa shi cikin kunci da yake ciki. Duk dai a cikin wannan mako ta fito ta wannan zarge-zarge tare da kalamai da kuma zargin cewar Mahamadou Issoufou yana daga cikin waɗanda suke da sa hannu wajen yi wa babanta kudita. To wannan lamari dai ta haifar da kace na ce, wanda a yanzu haka kuka ji martani zuwa ga Hinda Muhammad Bazoum ɗin akan waɗannan kalamai nata da ta yi akan mahaifin nata da kuma zargi da ta ga Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani tare da ɗan uwa kuma abokin aikin Muhammad Bazoum ɗin Mahamadou Issoufou, wanda ta nuna cewa yana da hannu a cikin yi masa juyin mulki. To ala ayyi halin dai Allah baya barin mugu da muguntarsa, sannan kuma Allah baya zalunci, yana yin abin da ya kamata ne a san da ya dace, ba kamar ɗan adam bawa ba. To muna godiya ga lillahi subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ci gaba da kawo mana ƙarshen dukkan wani zalunci, ya kuma bayyana mai gaskiya a duk inda yake, ya kuma ƙaryata mai ƙarya a duk inda yake, ya kawo mana ƙarshen azzalumai da zalunci, ya kuma zauna mana da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, za mu so mu ji comment ɗinka, lokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare.